Bayan labaran duniya za ku ji cewa rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta yi lugudan wuta kan wasu sansanonin 'yan ƙungiyar nan ta rajin kafa Biafra da aka fi sani da IPOB a yayin da suke shirin kai farmaki kan jami'an tsaro. Shugaban Amurka Joe Biden ya kafa wata majalisar ba da shawarwari kan hulɗa da ƙasashen Afirka, ciki har da wasu fitattun 'yan Najeriya. Za ku ji cikon waɗannan da ma sauran rahotannin da muke ɗauke da su, ciki har da rahoto na musamman kan riƙe wayar salula. Muna kuma tafe da labaran wasanni. To amma kafin waɗannan sai mu fara da labaran duniya tukunna.
To jama'a, salamu alaikum, sai a gafarce mu ga labaran duniya. Jakadan Faransa a Nijar ya bar ƙasar da sanyin safiyar labaran nan, kusan wata guda bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ba da umarnin kore shi, kuma kwanaki bayan da shugaba Emmanuel Macron ya ce za a janye jami'an diflomasiyyar tare da janye sojojin na Faransa. Dangantaka tsakanin Nijar da Faransa, tsohuwar mai mulkin mallaka wadda ta kasance da rundunar soja a ƙasar don taimakawa yaƙi da masu ikirarin jihadi, ya wargaje tun bayan da hafsoshin sojan ƙasar suka ƙwace mulki a Yamai a watan Yuli. Majalisar mulkin sojan dai ta umarci jakadan Faransa Sylvain Itté da ya fice daga ƙasar cikin sa'o'i 48 a ƙarshen watan Agusta, a matsayin martani ga abin da suka bayyana a matsayin matakin da Faransa ta ɗauka wanda ya saba wa muradun Nijar. Da farko Faransa ta yi watsi da wannan umarni, inda ta tsaya kan matsayinta na cewa gwamnatin mulkin soja ba ta bisa doka, tana mai kira da a maido da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda aka hambara a juyin mulkin watan Yuli. Amma Macron ya sanar ranar Lahadin da ta gabata cewa jakadan zai koma birnin Paris kuma sojojin Faransa za su fice. Ƙungiyoyin ma'aikata biyu mafi girma a Najeriya na shirin fara yajin aikin sai baba ta gani a mako mai zuwa domin nuna adawa da matsalar tsadar rayuwa bayan da gwamnati ta yi watsi da tallafin man fetur mai farin jini amma mai tsada, kamar yadda shugabannin ƙungiyar suka bayyana a ranar Talata. Ƙungiyoyin dai sun yi ta tursasa wa shugaban ƙasa Bola Tinubu kan ya janye matakin da ya ɗauka a watan Mayu na soke tallafin man fetur da aka kwashe shekaru da dama ana yi, wanda ke sauƙaƙa farashin man fetur amma yana kwashe kuɗaɗen gwamnati masu yawa. Farashin da suka tashin goron zabi, ciki har da na abinci da sufuri da kuma wutar lantarki, yayin da galibin 'yan kasuwa da magidanta ke dogaro da injinan janareto masu amfani da man fetur wajen samun wutar lantarki. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da ƙungiyar cinikayya ta TUN da ke zaman manyan ƙungiyoyin ƙwadago sun ce za su fara yajin aikin a ranar 3 ga watan Oktoba. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce sojan Amurka nan da ya tsallaka zuwa Koriya ta Arewa bisa ka'ida ba a watan Yuli yana hannun Amurka. Wani babban jami'in gwamnatin Biden ya shaida manema labarai cewa an ɗauke Travis daga ƙasar Koriya ta Arewa kuma an tsallaka da shi kan iyakar zuwa ƙasar China tare da taimakon gwamnatin ƙasar Sweden. Jami'in ya ce Amurka ta karɓe shi a China kuma ta mayar da shi gida. Sakataren ya labarai na Pentagon, Brigadier General Pat Ryder, ya yaba da aiki tukuru na ma'aikata a cikin sojoji da sojojin Amurka da Koriya ta Kudu da ma'aikatar tsaron don dawo da Travis gida. Labaran duniya zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Majalisar Dattijai tana ci gaba da aiki da ɓangarorinta don hana rufe ayyukan gwamnati, amma kakakin majalisa Kevin McCarthy hannun agogo ya dawo baya. Kakakin na Republican ya shimfiɗa dabarunsa a ranar Laraba a wani taron sirri da suka yi. Ya nemi 'yan Republican masu ra'ayin riƙau da su yi abin da suka ce ba za su taɓa yi ba, su amince da su, wato su amince da nasu matakin majalisar na wucin gadi don ci gaba da buɗe ayyukan gwamnati. A ranar Juma'a ne za a kaɗa ƙuri'a a majalisar wakilai, kwana ɗaya kafin wa'adin rufewa. Ƙudurin na 'yan majalisar masu tsaron ra'ayi ya rage kashe kuɗaɗen gwamnati da kashi 8 cikin 100, kuma zai tsaurara matakan tsaro a kan iyaka, amma 'yan Democrat da 'yan Republican na McCarthy sun yi watsi da shi. Ƙudurin dokar majalisar dattawan zai bai wa gwamnati kuɗi, inda ta ƙara dala biliyan 6 don taimakon Ukraine da dala biliyan 6 don agajin bala'o'in Amurka, amma McCarthy ya ƙi hakan. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kira ga makarantu da su kare yara daga illolin da ke tattare da shan taba sigari.
Hanyar samar da wuraren da ba sa shan taba a sigari a makarantunsu. Taba na kashe mutane fiye da miliyan 8 a kowace rana, akasari a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi da matsakaita, waɗanda ke da kashi 80 cikin 100 na masu shan taba a duniya, wato su biliyan 1.3. Hukumar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da rahoton kusan rabin yaran duniya na shakar iska da hayaƙin taba ya gurɓata, kuma kimanin yara 51,000 ne ke mutuwa a kowace shekara sakamakon cututtuka da suka shafi shan taba sigari. Daga ƙarshe, sanatan Amurka Bob Menendez ya ƙi amsa laifinsa a yau Laraba kan tuhumar karɓar cin hanci daga hannun wasu hamshakan 'yan kasuwa uku a New Jersey, yayin da kiraye-kirayen yin murabus daga 'yan jam'iyyarsa ta Democrat ke ƙara ƙaruwa. A makon da ya gabata ne masu shigar da ƙara na gwamnatin tarayya a Manhattan suka zargi Menendez mai shekaru 69 da matarsa da karɓar sandunan zinare da kuma maƙudan kuɗaɗe a madadin sanatan zai yi amfani da ƙarfin ikonsa wajen taimakawa gwamnatin Masar tare da tsoma baki kan binciken da jami'an tsaro ke yi wa 'yan kasuwar. Menendez ya amsa bai yi laifi ba a zaman da aka yi a gaban alkalin kotun Amurka Ona Wang a Manhattan. Matarsa Nadine Menendez mai shekaru 56 da 'yan kasuwar da suka hada da Jose Uribe mai shekaru 56 da Fred Daibes mai shekaru 66 sun kuma musanta aikata laifi. Wani ɗan kasuwa na uku, Khalid Hana mai shekaru 40, ya musanta aikata laifin shi ma a ranar Talata.
Sarfilu Hashim Gumel kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kai samame tare da yin lugudan wuta ta sama kan wasu sansanonin 'yan ƙungiyar nan ta rajin kafa a ƙasar Biafra, kudu maso gabashin ƙasar. A cewar rundunar sojin, samamen ya biyo ne bayan wasu bayanan sirri da suka nuna cewa 'yan ƙungiyar na tsare-tsaren kai hare-hare kan jami'an tsaro da ma fararen hula a yayin da ƙasar take shirin bikin ranar samun 'yancin kai. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Su dai 'yan IPOB da mayaƙan ESN da ke rajin ɓallewa daga Najeriya sun tsara wani gagarumin aika-aika na ƙara bijirewa ƙasar don tsananta tarzoma a daidai lokacin da Najeriya za ta yi bikin zagayewar ranar samun 'yancin kai nan da 'yan kwanaki. A wani matakin tabbatar da tsaro, jiragen sojojin saman Najeriya da ke aiki a rundunar Operation Udo Ka a tun jiya suke auna sansanonin mayaƙan 'yan awaren a kudu maso gabashin Najeriya, kamar yadda daraktan hulɗa da jama'a a hedikwatar sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ke min ƙarin bayani.
A wayannan wuraren a Anambra da Imo State a can South East Nigeria, ana ta tara intelligence, kuma an zan tabbatar cewa wayannan mutanen riga sun shirya su kai hari ma sojojinmu da mutanen da suna tafiya tafiye a cikin business ɗinsu. Da wannan harin sun planning cewa za su yi ta daga yanzu zuwa 1st October, ranar independence na Nigeria. So da aka ji wannan intelligence din, sai aka ba da izini a je a kai musu hari. Abin da ya faru kenan, aka kai musu hari a wani wuri ana kiranta Osumugu a cikin jeji inda suke tara makaminsu a Anambra State, da wani wuri kuma ana kiranta Aku Ihube a Imo State. Duk wannan harin an kai musu jiya ne. Da aka gama daga Anambra sai aka je Imo State, kuma an samu nasara. Mu aikinmu shine Nigeria ta ci gaba ta zama kasa ɗaya, kuma kowaye da ya ga kamar shi zai dinga tafiya ya dinga kashe mutane, ya hana su fitawa su je kasuwa, ba za mu bar wannan mutanen ba.
Dr. Abubakar Muhammad Sani mai bincike ne kan sha'anin tsaro a Najeriya.
Wannan abu wallahi tallahi ya yi daidai a wannan gari, wato wanda ake kira Osumugu da Aku Ihube. Shi Aku Ihube yana nan cikin Okigwe cikin jihar Imo, shi Osumugu kuma nan yana cikin Nnewi. Duk gurare ne wanda mun dan saba zuwa, muna zuwa, so I know the area. So maganan gaskiya, ESN, IPOB dole ne a ɗau mataki na soja a kansu, don ai kawai su 'yan ta'adda ne. Shi yasa nake cewa ni na yaba ma Air Force, na yaba ma sojoji da suke samun cooperation don su kawo a stability a wannan region.
Wasu mazauna yankunan jihohin Imo da Anambra sun yi tsokaci akan farmakin na sojojin saman ƙasar.
Wannan nasara da an ka samu na Air Force, rundunar mayaƙan sama, mun ji daɗin shi. Mun sami zaman lahiya sosai game da waɗannan mutane.
Mutane da kabin mutane sako-sako suna kashewa, ba su ba Ibo ba, ba su ba Bahaushe ba, ba su ba kowace kabila, suna iya gamawa da ita. Da yanzan yau rundunar sojojin sama sun bi su sako-sako inda suke da kayan nan na ta'addanci da suka yi, Allah ya sa sun samu sa'a lalata su.
Ni dai ƙaramin takadiri ina da shekara 43 ina nan zamna cikin East, amma ban taɓa ganin matsaloli irin wanda na gani ba can baya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Maina Kaina. A nan Amurka kuma, shugaba Joe Biden ya kafa wata majalisar ba da shawarwari kan dangantaka da nahiyar Afirka. Wata sanarwa da fadar shugaban kasa ta White House ta fitar ta ce majalisar mai wakilai 12 ta kumshi 'yan asalin ƙasashen Afirka daban-daban da suka yi fice a nan Amurka, ciki har da wasu 'yan asalin Najeriya biyu. Na tuntuɓi mai fashin baki Garba Suleiman da ke zaune a birnin Boston na jihar Massachusetts a nan Amurka don jin tasiri da hakan zai yi ga ƙasashen nahiyar Afirka.
Kamar yadda dai Amurka take ka zo na zo, to akwai yayaye wanda yake an haife su a nan ne, ko kuma akwai wanda suka zo suka zama 'yan ƙasa, suka zama abin da suka zama, wanda yake sun yi fita ko kuma ce sun yi fice a duk ɓangaren al'amarinsu na rayuwa inda suka sa gabansu. Idan aikin injiniyari ne, ko aikin abin da ya shafi likita ne, ko harkar hada-hadan kasuwanci ne, to 'yan Afirka da yawa sun yi fice. Kuma alhamdulillahi, a dai nahiyar Afirka dai 'yan Najeriya ko ina ka je suna nan, kuma sun yi zarra ga sauran ma ƙasashen Afirka wanda al'ummar su ke nan Amurka. To wannan abu da shi shugaban ƙasan Amurka ya Joe Biden zai ƙara wani jawo ci gaba na gano irin masu hazaƙa irin wannan da za su taimaka ma ƙasashensu, wanda yake taimaka ma ƙasashen nasu da za su yi sun san menene ƙasashen nasu suke buƙata na wajen harkan ilimi ne, ko na wajen harkan noma ne, ko kuma hanyar lafiya, abubuwa iri-iri wanda yake wayannan wanda suka zo, wato in diaspora suke nan suka zama wani abu, za su taimaka ma gwamnatin Amurka su gano menene ake buƙata, menene wani tallafi, wani taimako ƙasashen Afirka ke buƙata a musu.
Na'am, idan muka duba za mu ga cewa a cikin wannan kwamiti mai wakilai 12, Amurka 'yan asalin Najeriya kusan biyu suka sami shiga ciki, dukansu sun yi fice a wasu bangarori daban-daban.
Wanda aka zaɓa.
Shin me wannan yake nufi ga ita kanta Najeriya kenan a kasancewa ta samu har mutane biyu a ciki?
Alhamdulillah, wato abin da zai iya, inda za a yi amfani da wannan dama, zai taimaka ƙwarai matuƙa ga ci gabanmu a Najeriya. Tunda yake yanzu a nan 'yan Najeriya duk inda ka je a Amerika, kowace jiha ne, sai ka samu likitoci, engineers, pharmacists, wanda su a nan ba za ka ga ba wai a'a su ne suke shugabancin gurin, su ne head ɗin wuraren, za ka ga sun yi zarra. Yanzu akwai wani misali, duk duniya ba kamar shi, urologist ne a California, Dr. Sarki Ibrahim. Wato duk duniya an san shi, ƙwararre ne, irinsu irinsu suna da yawa. To wanda yake kaga abubuwan da ya sa masu sauraron mu in sun lura za su ga cewa kamar wajen ɓangaren kamar da ne magana lafiya, to su ɗin nan sun san me za su nema daga gwamnatin Amurka su ba da shawara, kamar wannan advisory committee ɗin da shi shugaban ƙasar Amurka ya naɗa. Kaga waɗannan wakilai kamar wakilai ne na Najeriya, waɗanda guda biyun nan da aka samu, Allah ya sa a Najeriya an samu ma har mutum biyu fiye da kowane ƙasashe na cikin Afirka. Saboda haka waɗannan guda biyun nan za su iya ba da shawara wajen kamar yadda ita wannan ce fice wajen ita Shinye ma Ogun muke ne sunanta yake, wanda yake ta yi fice, ta yi zarra ma duk wani abun da ya shafi harkan wasanni, wato sport. Banda wannan, gashi shi wannan Osagie, wato shahararren kamar zan ce wajen ɓangaren shi, kamar ya cancanci Ministry of Commerce and Industries. Shi ya kamata a ce irinsu in diaspora da suke nan Amerika za su iya ba shi wannan shugaban ƙasa na Amerika shawarwarin cewa ta wajen fannin kasuwanci ko hada-hadan cinikayya tsakanin Amerika da Najeriya, ga abubuwan da Najeriya take buƙata, ga inda take neman a taimaka mata, ga kuma irin mutanen da ya kamata a ɗauka a sa su a wannan mukami, matsayi.
Alhaji Garba Suleiman kenan, wani mai fashin baki a nan Amurka. Manazarta na ci gaba da bayyana fa'idodin da ke tattare da amfani da wayar salula, musamman ta haujin ilimi da damar samun ayyukan neman kuɗi ga matasa. To sai dai kuma jama'a da dama na kokawa kan yadda ake amfani da wayoyin ta hanyoyin da ba su dace ba, wanda hakan ke ƙoƙarin batar da fa'idodin da ke tattare da wayoyin na salula a Najeriya. Hassan Umaru Tambuwal ya haɗa mana rahoto na musamman kan wannan batu.
A ƙasashen duniya daban-daban ana yin amfani da waya, musamman salula, kama daga ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, ƙungiyoyi, jami'an tsaro, masana, injiniyoyi, lauyoyi, likitoci, har da ƙananan yara da matasa maza da mata da ma sauransu suna amfani da wayar salula don gudanar da ayyukan kansu kamar yadda ya kamata. Yara da matasa suna amfani da wannan wayar salula ne don yin wasanni da yin hira da taɗi, yawanci a cikin dare, kamar yadda wani ɗan ƙaramin yaro mai kimanin shekaru 10 da haihuwa da ni kicibis da shi yana wasa da wayar salula ya shaida mini.
Just chatting and playing.
Ƙaramin yaron ya ce yana amfani da wayar wajen yin wasanni da hira, kuma yakan ɗauki lokaci mai tsawo yana aiki da waya, wani lokaci har ya yi kwana. Shi ko Akin Yanka mai kimanin shekaru ƙasa da 10 ya ce yana amfani da wayar hannu domin wasa, kana yana amfani da data ya saukar da duk wani abin wasa da yake so don ya riƙa yin wasa da shi.
I use it to play game. I use data and I download game.
Sai dai wata uwa, Oladotan Oriyomi, ta ce wasanni da yara ke yi da wayar salula akwai ƙalubale sosai a ciki.
My God, it's a great challenge, so it's not easy. In fact,
Oladotan Oriyomi ta ce Allah sarki, wasannin da yara ke yi da waya babban ƙalubale ne, abin baya da sauƙi sansan. A gaskiya wayar hannu ta sauya wa yare rayuwa, ba su jin magana, ba su tattaunawa da iyayensu. Madan Titi a Korede ta ce lokacin da wayar salula ta fito sabuwa tana son ta, amma yanzu 'ya'yanta sun sanya ta ta tsani wayar salula sosai saboda yadda suke wasanni da wayar, ba su jin magana.
When the phone come out, I love it, but now my children let me hate phone too much.
Ta Olumide Akintayo masani zamantakewar jama'a ne, ya yi wa iyaye kashedi a game da yadda 'ya'yansu ke amfani da wayar salula.
Control what your child is watching.
Dr. Olamide Akintayo ya ce ya kamata iyaye su lura a game da abubuwan da 'ya'yansu suke yi akan wayoyi, na'urori masu ƙwaƙwalwa. Iyaye suna ganin cewa 'ya'yansu suna wasanni kawai da wayoyi, ba haka ba ne, akwai wasanni da suke kallo na batsa, don haka su lura. Wasu iyaye sun yi magana a game da wasanni da 'ya'yansu ke yi da wayoyin salula.
Sunana Alhaji Abdullahi Akare. Insha Allah ina da yara masu aiki da waya.
Kamar wannan amfani da suke da waya baya taba musu sauran abubuwa?
Wallahi yana tabawa. Don wani lokaci wallahi ma zaune suke kwana suna aiki da waya. Wani lokaci ma sai na fito na tashi zuwa masallaci ba su kashe waya ba. To akwai jika na ma yan wallahi tallahi sai da kanin mahaifiyarsa ya ƙwace masa waya. Yanzu ba abin da bai yi ba a bashi wayan nan, ya hana a bashi waya.
Ta taba ta hana musu zuwa makaranta boko ko ta arbiya?
Da wallahi ta taba hana musu makaranta. Ko aike ma wannan da ka gani, wani lokaci yana zaune sai kai ta kira, sai ya manta ma da kana kiransa. Kai wannan ma wani lokaci sallan ma ba za ka ji yaro ya tashi zuwa sallah ba sai in ka kai ruwa rana.
Sunana George Bello.
Kana da yara masu amfani da waya?
Sosai ko, ina da shi kaman guda biyu ko uku haka nan.
Wannan amfani da suke yi da waya baya yi musu illa ga sauran ayyukan su kamar makaranta, kamar zuwa coci, kamar zuwa aike ko wani abu?
Kaga a bakin titi, in suna tafiya kan titi ma, haɗin wayan nan yana hana su ma jin han na mota. Ba su ji masu har su shiga cikin tsakiyar titi don wannan waya da suke amfani da shi. Wani lokaci sai ma Sai hana su ma ci abinci, sai hana su jin magana da kake gaya musu ma. Ko ku zo su je coci, in ka kira su ma ba su ji. Kaga wayan nan gaskiya akwai illa da yake yi. Yana illa dai, amma kuma akwai abubuwa da yake koya musu kuma, amma illansa ya fi yawa. Wani lokaci kaga yawancin su wanda ba su wayo sai su ringa wasan, akwai wani game da suke bugawa kai, amma wani ma ba game ba ne, sai ya ta sauraron kide-kide.
Wasu kuma an ce suna kallon fina-finan batsa a kan waya.
Da yawa ko, don ka gani Christian ne, wani lokaci a church ma in ka kula, ka ga wani ko yarinya ne ko namiji ne, ka ga ya kebe a wani gefe, in ka je kusa da shi hakan ka duba abin da yake duba, za ka ga irin fim na batsa ɗin nan ne yake kallo. A cikin gida ma suna yi. Kaga wannan illa ne gare su.
Sunana Baba Gana Kiyari. Ana da yara masu aiki da waya da yawa ma, ba inda babu. Saboda haka kawai dai sai dai mu ce dai Allah ya kyauta. Wani lokaci sai ka ga yara sun sa haifuna kunnen su. Kana musu magana ma ba za su saurare ka ba. Zaka wani lokaci ana kiran sallah ba su. To saboda haka wannan abin gaskiya ban ba ma ji daɗi shi, muna ta dai fadakarwa akan cewa su daina, su daina, su daina.
Wasu mutane na cewa waya tana da amfani musamman ga yara.